Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ke na marubuciya Amna El Yakub, wanda yake zuwar muku a wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ƙarfe 9 a gidan Ummi ta yi mishi, a lokacin ita ma ta fito tsaf za ta tafi wajen aiki. Zuba mishi ido kawai tai tana kallon shi, ganin yadda ya mata masifar kyau. Yadi ya sa mai matuƙar tsada light blue, ya saka hula baƙa da baƙin takalmi sai agogo saƙirar Gucci shi ma baƙi. Sai gyara babbar riga yake. Ummi ta ce, "Baffa, yaushe rabonka da saka irin wannan kayan kuwa? Anya kuwa ka ga kanka a madubi? Ka ga yadda kai kyau kuwa?" Murmushin yaƙe ya ce, "Ummi, barka da fitowa, ni ma zan wuce yanzu." Ta ce, "To Baffa, idan ka je ka ba su haƙuri sosai don Allah." Ya yi tunanin za ta bi shi, sai ya ji tana ƙara yi mishi maganar ba da haƙuri. Fuskar nan a tamke ce, "Sai na dawo." Ya wuce daga gidan, aka ɗauke shi zuwa airport. A hanya ya kira Yasir a waya ya faɗa mishi cewa ya turo mishi da motoci zuwa airport ɗin Malam Aminu Kano, zai shigo garin yau. Ita ma Ummi sai da ta ga fitarsu daga gidan sannan ta shiga mota, direba ya ja ta suka tafi. Suna zuwa airport kallo ya koma sama. Duk wanda ya san MK sai ya sake juyowa ya gan shi saboda shigar yau da ta daban ce. Sosai jama'ar wajen suke ba shi girma saboda ba ƙaramin mutum ba ne. Shi dai kawai sai dai ya ɗaga musu hannu. Jama'ar da suke cikin airport ɗin kowa kallonsa yake yadda ake ba shi girma. Sun san cewa lalle wannan akwai wani abu a ƙasa. Ba su ɓata lokaci ba jirgin su ya lula zuwa Kano. Suna sauka ya ga motocin da Yasir ya turo mashi. Buɗe mishi aka yi ya shiga, sannan ya ba wa direba adres ɗin da Ummi ta turo mishi. Da tambaya da komai suka sako kansu cikin unguwar ta su Nawal. Sai dai abin da ya mugun ɗaure mishi kai shine me yasa suka biyo ta daidai wajen da ya taɓa ganin Baby. Shi dai kawai ya yi shiru amma gaban shi faɗuwa yake kuma ya rasa dalilin hakan. Na haka sai ya danganta abin da zuwa garin su Baby ne kawai. Yana wannan tunanin motarsu ta tsaya a ƙofar gidan su Nawal. Direba ya ce, "Yallaɓai, mun iso." Ya ce, "Okay." Fita direban ya da sauri ya buɗe mishi motar sannan ya fito yana ƙarewa gidan kallo. Musa'ab ya fito daga gidan ya ga motoci har guda uku a ƙofar gidansu. Sai ya tsaya kawai yana kallo. MK ya kalli yaron ya ga yana yanayi da Nawal. Sai ya kira shi ya ce, "Zo nan." Musa'ab ya ƙarasa, shi kuma MK ya tsuguna daidai tsawon yaron ya ce, "A nan gidan kake?" Yaro ya ɗaga masa kansa. Ya shafa kansa ya ce, "Mai gidan yana nan?" Yana nufin babanku. Ya ce, "I, yana nan. Tsaya na kirawo shi." Ya juya da gudu zuwa cikin gidan. Shi kuma miƙewa ya yi tsaye yana kallon gidan yana tunanin a ransa. Yanzu a wannan gidan da ko masinjansa ya fi ƙarfin zama a ciki, a nan Nawal take rayuwa. Kai, Allah ya raba Baby da irin wannan rayuwa. Gaskiya gidan suna buƙatar taimakon gaggawa. Yana wannan tunanin Abba ya fito yana ɗago kansa ya gan shi. Babu laifi mutum ne dattijo mai kamala. Abba kuwa yana ganin sa ya mutuwar tsaye. Wannan ba shi ne yaron da ya taimaka musu ba? MK da ya ga Abba ya tsaya kawai yana aikin kallonsa sai ya sauri ya ƙarasa ya ba shi hannu tare da tsugunawa. Ya ce, "Barka da fitowa, Alhaji." Abba ya ce, "Barka da yaro, MK ko?" Girgiza kansa ya yi alamun i, amma cikin ransa tunani yake a ina kuma wannan mutumin ya san shi. Abba ya katse mishi tunanin da cewa, "Baka gane ni ba ko?" Cikin nutsuwa ya ce, "I, gaskiya ban gane ka ba Alhaji, don Allah ku yi haƙuri. Yaron wajen Hajiya Halima ne daga Abuja." Gaban Abba ne ya yanke ya faɗi, cikin zaro ido ya ce, "Kar dai kai ne mijin Nawal?" A hankali ya girgiza kansa. Jikin Abba ya bala'in sanyi ya ce, "Ikon Allah, Allah buwayi gagara misali. To ƙaraso daga ciki MK, nan ai gidanku ne, ƙaraso ƙaraso ciki." Babbar rigar shi ya gyara, tsabar baya sakawa, sannan ya bi Abba. Abba suka shiga cikin gida amma cikin ransa tunani yake me yasa wannan mutumin yake ta kiransa da MK ne. Umma tana girki a tsakar gida sai ji ta Abba ya ce, "Shigo, shigo daga ciki MK." Cikin sauri ta kalle shi jin kiran sunan mutumin da ‘yarsa ta dage shi take so. Abba ya kalli Umma Safiya Ya ce baƙo nake tafa da shi, yau dai ga MK har gida. Umma ta tayi tsaye ta ce da gaske shine MK Alhaji? Ƙuri ya yi da ido yana kallon ta, nan take ya gane tsananin kamar da suke yi da Nawal kenan mahaifiyarta ce, sai dai ita kuma wannan ɗin baƙa ce. Abin da yake so kenan tun yana yaro, sai gashi kuma Allah bai bashi ba. Abu ya kalle ta cikin tabbatarwa ya ce wallahi kuwa Safiya shine MK, yau gashi Allah ya nuna mana MK. Jin suna ta cewa MK MK ya sa shi jin kunya, ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce Alhaji ai Muhammadu sunana. Murmushi Abu ya ce to Muhammadu MK mu shiga daga ciki. Kai tsaye Abu ya kai shi cikin ɗakinsa, Umma kuwa kawai mamaki take. Wa ina Alhaji ya gano wannan yaron? Ya aka yi suka haɗu? Tana tsaye tana ta tunani Abu ya dawo tsakar gidan cikin ɗaga murya ya ce, Safiya, ina yaran gidan suke ne? Kun bar MK babu ruwan sha. Sai ga Mamariya ta fito daga ɗakinta. Ta ce Alhaji sunan wa na ji kana ta kira ni? Dariya ta kama Abba yanda ya ga ta fito da sauri haka, cikin murmushi ya ce me kika ji ina cewa? Tafa hannayenta ta fara yi ta ce yanzu fi sabilillahi sai da 'yar nan ta yi aure sannan ya bayyana. Umma ma dariya ta yi saboda ita ma Umma ma dariya kalaman Mama Mariya suka bata. Wai sannan sai da ta yi aure sannan ya bayyana. Ta kalli Abba ta ce Alhaji babu yara ko ɗaya a gidan nan. Najima ta tafi registration na JAMB, su Nura kuma ban ma san inda suka tafi ba, sai dai Mus'ab kawai, amma bari na kawo masa. Ya ce i ki kawo masa ya ce i ki kawo mishi ɗan abin sha, daga nan sai ku zo ku gaisa. Shi kuwa MK duk abin da suke yana jin su. To wai shi me yayi ne ake ta wannan mamakin a kansa? Wace yarinya ce ya ji an ce sai da ta yi aure sannan ya bayyana kamar wani tauraro? Abba yana dawowa ɗakin ya ce ka yi haƙuri, mun barka babu ruwa. Safiya za ta kawo maka yanzun nan. Kansa a ƙasa shi ala dole gidan surukai ya zo. Ya ce babu damuwa. Abba ya kalle shi ya ce takwarana ga sunanka mai daɗi, me yasa ka mai da shi zuwa MK? Sai da ya ɗan shafa ƙeyarsa ya ce abokaina ne suke faɗa min kawai. Abba ya ce masha Allah, to yaya Nawal ɗin take? Da fatan suna nan lafiya ita da Hajiya. Zaro ido ya yi a fakaice ya ce ya shiga uku, bata zo gida ba kenan? Gaban shi ne ya ƙara wata irin faɗuwa, cikin rashin kuzari ya ce alhamdulillahi duk suna lafiya. Umma ce ta shigo ta kawo mishi ruwa fiye wata da abincin da ta gama, ta ce sannu da zuwa. Ya ce yauwa sannu, ina kwana? Ta ce lafiya lau. Abba ya kalle shi ya ce wannan ita ce Safiya, ita ce mahaifiyar Nawal. Sannan ya kalli Umma ya ce Safiya ga Muhammadu MK mijin Nawal. Cikin sauri Umma ta ce mijin Nawal Alhaji? Ya ce wallahi kuwa Safiya, wannan shi ake kira da ikon Allah. Ki je ki kira Mariya su gaisa. Umma na fita maimakon ta yi ɗakin Mariya sai ta yi ɗakin da ta ɗauki waya za ta kira Nawal. Tana so ta tambaye ta shin ta san da MK take zaune kuwa? Sai dai kash babu irin kiran da bata yi mata ba, amma wayar a kashe take. A ɗaki kuwa Abba ya maida kallonsa ga MK ya ce Muhammadu. Ya ce ko za ka tuna kwanaki a asibitin Malam Aminu ka taɓa taimakawa wani mutum da kuɗi kimanin miliyan 10 ya kai ‘yarsa asibiti aka yi mata aikin ido? Shiru ya yi ya faɗa duniyar tunani, sai can ya tuno ya ce na tuna Alhaji. Abba ya ce to ai ni ne ka ba wannan kuɗin Muhammadu. Sannan ba kowa aka yi wannan aikin ido ba face Nawal. Kuma tun daga wannan lokaci muka kasa gane kanta, aka zo za a ɗaura mata aure da wani saurayin ta Nuhu. Yarinya ta dage ita fa babu wanda take so sai MK. MK ya zaro idonsa, wannan shine ake kira da dara ta ci gida. Yanzu dama ba ta son Nuhu shine ya dage ya ɓata lokaci a kansa har da su nuna kishi. Abu ya ci gaba da cewa babu irin abin da ba mu yi mata ba akan ta auri Nuhu, amma ta ƙi yarda. Kai har fushi na nuna mata akan ko hakan zai sa ta sako ta aure shi, amma yarinya ta ƙi yarda fir. Mun je asibiti neman lambar ka, bayan an ba mu babu kiran da ban yi ma ba. Amma kiran ya ƙi tafiya saboda muna so mu zo mu yi ma godiya, amma dole sai haka muka haƙura. To ashe Allah ya riga ya gama tsara komai, dama can kai ne mijinta. MK yana gama jin wannan labarin jikinsa ya yi sanyi.
Ashe shi matar da Ummi za ta aura masa ya taimaka wa kenan? Da bai ba da wannan kuɗin ba, da hakan yana nufin Ummi makauniya za ta aura mishi? Ajiyar zuciya ya ce, gaskiya ne, na tuna wallahi. Dama an ce matar mutum kabarinsa. Amma Alhaji, a wannan lokacin na ji dakta ya ce kamar shelters ne aka zuba mata a idon ko? Abba ya ce iya, haka ne, wani yaro ɗan majalisa ne ya yi mata hakan wallahi. Amma daga baya ma sai muka bar su da Allah. Kenan Alhaji ba ku ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba? Abba ya ce ba mu yi musu komai ba. Tunda muka je mahaifin yaron ya yi mana magana mara daɗi. Girgiza kansa ya ce Allah ya kiyaye gaba. Abba ya ce amin Muhammadu, ka ci abinci mana. Ruwan kawai ya ɗauka ya sha ɗan kaɗan. Mama Mariya da Umma suka shigo ɗakin da sallama. Abba ya ce Mariya, ga MK mijin Nawal. Mama Mariya ta ce yanzu yaya take faɗa min wannan, ikon Allah. MK ya dube ta ya ce barka da safiya. Ta amsa masa a cikin ranta tana cewa wato shi ma kamar Sultan ne. Ba za su ce ma ina kwana ba, sai dai su ce wani barka da safiya. Kallonsa ta fara yi har da karkata kai tana so ta gano askin da Alhaji ya ce an ɗeba gefe da gefe an bar gashi a tsakiya. Ta duba sosai bata ga komai ba saboda ya sa hula. Ta sake kallonsa da kyau da bata ga komai ba. Sai a lokacin ta ce masa ya su Nawal ɗin? Ya ce alhamdulillah a taƙaice. Ta kalli abincin da aka kawo masa ta ce baka ci abincin ba ai. Ya sake cewa alhamdulillah. Umma ta ce a'a, kai kuwa ya za a yi da safiyan nan ka ce ba za ka ci abinci ba? Ai mu ma ba za mu ji daɗi ba. Kallon matar ya yi ya ga ta yi bala'in yi mishi kwarjini. A hankali ba tare da ya ce komai ba ya buɗe abincin zai ci. Taliya ce da miyar kifi sai salad da ta yanka. Abu da ya ga zai ci sai ya miƙe ya ce bari na je gidan malam. Ya kamata ya zo ku gaisa kafin ya wuce. Su ma su Umma suka ɗura a bayansa suka fice suka bar shi shi kaɗai. Abincin ya fara ci ya ji ya yi daɗi sosai, amma ɗan kaɗan ya ci ya rufe. Saboda hankalinsa duk da tunaninsa baya jikinsa. Yanzu dama Nawal shi take so? Shi ne ranar da suka yi faɗa take ƙara jaddada masa cewa ita ma tana da wanda take so. Mutum mai sanin ya kamata kenan shi take so. Tana zaune da shi gida ɗaya amma bata sani ba. Yanzu ina take, ina zai ganta ya zaunar da ita ya mata bayani? Me yasa ya ce ta tafi gidansu? Me yasa? Ka inna lillahi, gara ya koma Abuja a je a fara cikiyar yarinyar nan. Ya zo mutane sun karɓe shi hannu bibbiyu. Idan ya dawo ya ce musu ‘yarsu ta ɓata, ai da tsiya-tsiya za su rabu. A karo na farko da ya ɗauki wayarsa zai nemi layinta, amma abin takaici shine ba shi da namba, bai yi saving ɗin lambar ta ba. Shi kam yaya zai yi? Yana wannan tunanin ne Abba da Malam suka shigo. Malam yana ganin sa ya ce wa nake gani haka kamar photocopy Alhaji Kabir? Murmushi MK ya ce i, ɗansa ne. Malam ya zauna a ɗakin ya dubi Abu ya ce yanzu dama yaron Alhaji Kabir aka ba Nawal ban sani ba. Wannan matar da ta zo matar Alhaji Kabir ce? Abba ya ce Malam, ka san shi ne? Ya ce farin sani ma kuwa. Mutum ne na mutane, yana son talakawa. Ni kaina a sanadinsa sau uku ina zuwa Umara, kuma bai san ni ba, ban san shi ba. Kawai dai sun taɓa zuwa wajena akan in taimaka musu da addu'a akan wani ɗan takara da suke son tsayarwa. Kuma na musu, Allah ya taimake su suka yi nasara. Tun daga lokacin yake min abubuwan alkhairi. Lokaci zuwa lokaci yana zuwa wajena har gida mu gaisa. Ya kalli MK ya ce Allah ya ji kan mahaifinka. MK ya ce amin. Mallam ya sake duba Abu ya ce wallahi Muhammadu, da na san cewa matar nan ita ce matar Alhaji Kabir, da tun ranar da ta biyo Nawal daga makaranta, a ranar za ta juya da ita zuwa Abuja. Ba za a yi mata wata jayayya ba. Abba ya ce ikon Allah. Shi kuwa MK shiru yana jin suna ta maganar Daɗi da Nawal, ba su san cewa ‘yar tasu ma ta ɓata ba. Wannan zaman babu inda zai kai shi, gara ya je ya nemi mafita. Ƙoƙarin tashi yake, Malam ya ce ba dai tafiya za ka yi ba? A hankali ya ce i wallahi zan wuce saboda akwai wasu 'yan ayyuka da zan gabatar a gida. Malam ya ce to idan ka je dan Allah ka gaida jikata sosai da kuma ita Hajiya. Ya ce insha Allahu za su ji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.